أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na dausayin Ramadan, zama na 10. Idan ba a manta ba, a shekaran jiya mun fara tattauna ɗaukan darasi daga Suratul Tauba, kuma mun ga tattauna farkon surar, ina ta sauka da dalilan sauka da sauransu. Mun faɗi me yasa ba ta da bismillah, hadisan da aka rawaito daga wajen Sayyidina Usmanu, dalilin da yasa ba su mata bismillah ba, abin da aka rawaito daga wajen Sayyidina Ali da sauransu radiyallahu anhu ma. Sannan kuma mun fara tattauna mawdu'an farkon surar, wadda ta fara da maganan yaƙi, maganan alƙawuran da aka yi da kafirai a baya. Duk Allah ya sauke wannan alƙawuran, sai dai kawai an ba su wata 4 daga lokacin. Idan ka dubi suratul Tauba, za ga daga farkon surar har zuwa wallahu la yahdil qawmal kafirina, to tana magana ne gan kafirai zalla, ba munafukai. Tun daga bara'atu minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikin har zuwa inda yake cewa zuyina lahum su'u amalihim wallahu la yahdil qawmal kafirin. To tun daga farkon sura har zuwa nan tana magana kan zallan kafirai, ba munafiki ko ɗaya. Tana magana walau kan mushrikai, da mushrikai ma ta fara a surar. Bayan ta gama da mushrikai, ta tattauna su da yalwa, sai ta dawo kan Ahlul kitabi. Kaka ta daɗa matsowa kusa da musulmai, saboda a duk kafirai ba wanda suka fi nesa da musulunci kamar mushrikai masu bautan gumaka. Alkur'ani yana faɗi cikin Suratul Ma'ida: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahuda wal ladzina ashraku. Wato da yahudu da mushrikai su suka fi kowa gaba da musulunci. To a taƙaice masu bautan gumaka dai sun da su ba su ma samu sako daga wani wahayi ba, su yadda da wani annabi ba, ba su samu wani wahayi daga sama ba da sauransu, saboda suna bautan gumaka, da su aka fara. Da aka shiga sai aka kawo ka Ahlul kitabi: qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba, Ahlul kitabi kenan, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagiruna. Daga Ahlul kitabi kuma sai aka faɗi daga Ahlul kitabi sai aka faɗi wa qatilun nasara masihullah, aka tattauna Ahlul kitabi, inna kasiran min al-ahbari war ruhbani la yakuluna amwalan nasi, da Ahlul kitabi ne, yawma yuma la yafi nar jahannama. A cikin malaman sahabbai ma waɗansu shi yasa suke ganin ayar yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu wa taknizu, suke ganin wa kan Ahlul kitabi ne, saboda suna ganin siyakin zancen, wato context na magana ta faro magana Ahlul kitabi ne. Ya lazina amanu inna kaseeran min al-ahbari war ruhbani la yakuluna amwalan nasi. Sai ta ce kuma da yawa daga cikin malaman Yahudawa da Nasara suna cinye dukiyar mutane ta hanyar ƙarya, bil batil wasu duna an sabilillah. Sai ya ce wallazina yakunzuna zahaba wal fiddata, kuma ya ce yawma yuhma alayha fi nari jahannama. To amma mun sani akwai ka'idan usul na cewa al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Wannan kenan. To sai bayan nan ta maganan, ta dawo kan maganan kafiran Makka masu canja lokacin kalanda. Innaman nasi ziyadatun fil kufri yudillu bil ladina kafaru yuhilluna aman wa yuharrimuna aman. In suna so su yaƙi mutane cikin watanni masu alfarma, sai su jirkita kalandar musulunci, su sa lokacin su rage kwanaki cikin watanni masu alfarma, su ƙara cikin wasu watanni, su jinkirta. Shine wato innaman nasi ziyadatun fil kufri, su kawo su jinkirtar da lokacin aikin hajji ba don komai ba saboda su liwadu iddatan ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah.
Don su halatta abin da Allah ya haramta na yaƙi cikin watanni masu alfarma. To da ya gama wannan, da surar ta gama tattauna waɗannan cewa arna a farkon sura, sai biyowa da Ahlul kitabi, sai jan kunne arnan Makka wajen canja kalanda na shekara don su yi abin da suka ga dama, zina lahum su amalin wallahu la yahdil qawmal kafirin. Da ya gama, to sai ya shigo cikin gida. Ya ladina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Dan me in an ce ku tashi ku je jihadi sai kuke daddakirewa, ba kwa son tashi ku je, kuke nauyin jiki, ba kwa son ku tashi ku je jihadi, kuke dakirewa ku zauna ba ku tafi ba. Kaga nan bayan an gama da waje, wajen ma nau'e-nau'e, mushrikai da farko, sai Ahlul kitabi, wa qalat yahudu zainullah wa qalat nasara masihullah. An faɗi yuriduna an yi nurallahi bi afwahihim wa yaba Allahu illa yutimma nurahu walau karihal kafiruna. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini walau karihal mushrikuna. To yanzu nan cikin gida aka kalla, cikin gidan yanzu tunda aka ce ya lazano malakum, aka fara da zargi. Malakum, me ya same ku ne? Dan me idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum? To tunda aka fara musu da zargi, to ana so a yi tankaɗe da rairaye, a cire mumine daban da munafukai daban kenan. Amma tun da yanzu suna dunkule, dukkan su za a duba a musu kira na ban tsoro, da muminan da munafukan. Dan me an ce ku fita yaki kuke daddaƙewa? Araditum bil hayatid dunya min al akhirah? Shin kun fi yadda da rayuwar duniya ne akan ta lahira shi yasa? To ku sani fa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Ita rayuwar duniyar nan ba wani abu ba ne dangane da lahira sai dan kaɗan. To idan kuka ki fita da yaƙi, kuka ki bi Annabi sallallahu alaihi wasallam jihadi, me zai faru? Illa tanfiru yu'adhibkum azaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadrunahu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir. Idan kuka ki fita da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa jihadi, Allah zai muku azaba mai tsanani, sannan ya kawo wasu mutane ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da su tashi jihadi, ya canja ku da su, kuma ba ku cuci Allah da komai ba. Allah shi ke da iko kan komai. Kai ku sani in ma ba ku taimake shi ba, da a ce duk za ku haɗa baki ku ƙi taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kun makara. Kuma mu'minan, ba wai arna ba. Illa tansuru faqad nasara Allah. In kun ƙi taimakon sa ma, Allah ya riga ya taimake shi. Musamman ma iz akhrajahu allazina kafaru thaniya isnain. To nan fa kaman ɗaki ne da dukkan musulmi al'umma manzo Allah a cikin ɗakin. Aka dube mu, aka zarge mu da malakum idza qila lakum firu fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Aka ma ja kunnen mu in ba mu je jihadi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ga abin da zai same mu. Aka mana kurari cewa idan muka ƙi taimakon sa ma to mun makara. Allah ya taimake shi, musamman ran da ya fito da shi daga Makka. Sai ya zama mutumin farko da aka tantance a gidan musulunci bayan an gama da kafiran arna da na Ahlul kitabi, mutumin farko da ya samu certificate cewa shi imaninsa gangariya ne, ba munafinci, shine Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Shine faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain iz huma fil ghari. Duk malaman tafsiri sun ittifaqi wannan thaniya ithnain iz huma fil ghari Abubakar ake nufi radiyallahu anhu. To sai ya zama da aka dubi mumini aka zarge su gaba ɗaya, farkon wanda aka tace imaninsa aka ce ya tsira Abubakar. Iz yaqulu sabi la tahzan inna Allah ma'ana. To kaga wannan ya nuna daraja da ɗaukakan Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da fifikonsa kan wannan al'umma, cewa ya fi dukkan mumini, ya fi dukkan sahabbai, kuma ya fi dukkan masu imani. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi jundin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya wallahu azizun Hakim. To sai ya zama da Allah ya goranta ya ce in ma mumini sun yi taimako Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi Allah zai taimake shi, sai ya ce da wa zai taimake shi? Da Abubakar. Kamar yadda a cikin suratul Anfali da ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, sai ya ce wa man ittaba'aka minal mu'minin. Wa man ittaba'aka minal mu'minin Umar Ibn al-Khattab ake nufi. Haka malamai suke fassarawa. Allah ya isar maka ya Rasulullahi da kuma wanda ya maka bi ka cikin mu'minai. Kaga Umaru ya fita kenan. Usmanu kuma a cikin suratul, wato cikin suratul Zumari, inda yake amman huwa qanitun ana al-laili Sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata wa yarju rahmat rabbi. Shin mai bin son zuciya shi yafi, ko kuma mutumin nan mai tsayawa, ko bawan Allah wanda yake tsayawa sallan dare ana Allah a gefen dare a cikin, wato wanda ke tsaya cikin lokutan dare, ana allaili, cikin lokutan dare yake tsaya na sallan dare, sajidan yana mai sujada, wa qa'iman yana tsaye, hazarul akhirati yana tsoron lahira, wa yarju rahmat rabbi yana kwaɗayin rahmar Ubangiji. Anan Abdullahi da Umar na cewa Usmanu ake nufi. To Ali ibn Abi Talib ya zo wurare da dama inda radiyallahu anhu, annabi sallallahu inda Alqur'ani ke cewa afaman kana ala bayyinatin min rabbihi wa yatluhu shahidun minhu. Shin annabi sallallahu alaihi da ke kan hanya bayyananniya na gaskiya shi ya fi kamata a bi, ko kuma arnan Makka wanda ga wani ma cikin dangin gidansa na jikinsa, Ali ibn Abi Talib, wa yatluhu shahidun min, wanda shi ke masa shaida? To wannan kenan, sai ya zama wannan manƙaba ce babba cikin manaƙib na Sayyidina Abubakar. Za mu tsaya ne insha Allah, sai mun da mu sake ɗaurawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi aqdam da al-azim. Subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum.